Ladaban kan hanya. Za a ji kamar bakon karatu a ce hanya ma tana da ladabai? Ƙwarai kuwa, ai hanya tana ɗaya ma daga cikin manya-manyan muhimman adab ɗin da ya kamata al'umma ta san su, saboda alaƙarsu da take ta kai tsaye da kuma kullun da kullun a cikinsu ake. Ko yanzu ka fito daga gidanka, hanya ce za ka nema ta kai ka ofis, hanya ce za ka nema ta kai ka makaranta, hanya ce za ka nema ta kai ka kamfani, hanya ce za ka nema duk inda za ka fita. Haka ababen hawa yau da sun fito tun da kan babura, kekuna, motoci, kowa hanya. Ana cewa hanya ta rugunsume gaba ɗaya, kowa sai ga ya samu matsala a ciki. Je ka karkara ka ga abin mamaki, daga wancan ƙauyen zuwa wancan, daga wannan idan za ka tafi daga wani gari zuwa wani gari, masana hanya daban suke, su za su ce in ka bi wannan hanyar za ka je da wuri, in ka bi wannan hanyar akwai matsala, in ka bi wannan hanyar, in ka bi wannan hanyar, kaga hanya ce, hanya ce, hanya ce. In ka dawo nan cikin gari, so da yawa in ka bi wata hanya sai ka ga in ka ga gwamutsin da al'umma take yi na cushe da tare hanya, wani ya ɗebo kaya ya zuba akan hanya, kai ka ce wato a ƙofar ɗakinsa ne yake zuba wannan kayan. Wani ya ɗebo kayan gini, malam maimakon a samu wani waje wanda za a sa a riƙa ɗaukowa, wai ai tun da dai ƙofar gidansa ne, to ko da zai cuciwa kowa hanya kawai sai ya kawo ya zuba. Wasu kuma suna ganin saboda ai masallaci ne na juma'a, harka ce ta addini, shikenan ba za a yi tsari karafkiya kawai kowa ya zuba inda ya ga dama, a zuba ababen hawa inda ga dama, jama'a ta shimfiɗa. Musulunci ai ba kara zube ke ba, komai yana da tsari. Na haka ko da juma'a ne a samu ɗan agaji, a samu ɗan ƙungiya, a samu irin mutanenmu na hizba su riƙa tsara hanyar da za a wuce, hanyar da za a bi jama'a. Ta iya wani bawan Allah larura ce ta kawo shi, kuma zaman masallacin ko yana kan hanya. To don haka duk dai al'amari za a yi ko kai duk abin da kake nema ma za ka ji an ce wa ka sani ne, kowa ya san ka, da Allah ina za mu samu hanya ta samun kaza. Ai hanya ya bi ya samu aiki, ai hanya ya bi ya samu karanta, ai hanya ya bi ya samu ci gaba, ai hanya ya bi aka ɗauke shi a wuri kaza, ai hanya, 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 hanya. In kai ta faɗa sai ka ga to ashe gaba ɗaya ma al'umma akan hanya ake. Wannan haka yake. To haka dole ne da dabanta. To amma akwai hatsari babba wajen zama kan hanya ba tare da bin ka'idar ba. Akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, shine ke cewa Annabi alayhi salatu wassalam ya taɓa ce masa, iyyakum wal julusa fi turuqat. Qalu ya Rasulullah, ma lana buddun illa an najlis. Qal fa in abaytum illa al julusa fa atu tariqa haqqa. Qalu wa ma haqqu tariq ya Rasulullah? Qal ghaddu al basari wa imaqati al adha wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wa raddu salam. Shikenan. Annabi alayhi salatu wassalam ne a cikin hadisin ya ce na hane ku, ku sahabbai, da yawan zama kan hanya, kawai ku zo ku yi ta hira akan hanya, ku ta kuna zama. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, amma wurin daba hiran mu ce, ma'ana wurin da muke dan zaunawa ne, muke dan tattaunawa. Sai ce to shikenan, in kun ce sai kun zauna din ba haramun ne zaman ba, amma ku ba hanya haƙƙinta. In kun ba hanya haƙƙinta shikenan kun kuɓuta. To kun san cewa ai tambayar za su zace menene haƙƙoƙin kan hanyar. To nan manzon Allah ya lasafta musu abubuwa guda huɗu manya, ya ce wa'annan su ne haƙƙoƙin kan hanya, da ni da kai da kowa da kowa, duk lokacin da ka zauna a bakin hanya ana neman ka da wa'annan abubuwa guda huɗu. Farko Annabi alaihi salatu wasalam sai ce ghaddul basari, shine rintsi ido akan hanya. Ma'anar rintsa ido, duk wani abu da zai biyo na kallonsa ka san haramun ne, to in ya zo kar ka yi da ka kalle shi. Za ka yi ta ganin fitsararru ga mata nan, wata ta yi wata irin muguwar shiga, ko kuma wata ta yi ma shigan mai kyau, amma kai ta kallanta tunda ba matarka bace, ta wuce ma kana binta da kallo, kana bakin titi, to wannan ka shiga haƙƙi, shari'a ba za ta ƙyale ka ba. Dole in ka hango irin wannan sai ka kawar da kai ko ka rufe ido, kar ka yi dare. Tunda ai takunkumi za a sa maka, tunda ka ce sai ka zauna din, takunkumin ya zo tukunna dan ka kuɓuta. Don haka duk irin kallace-kallace waɗanda aka san haramun ne, babu kyau, kar ka yi su. To in kana zama kan hanya an samu wannan dokar. Shine na ɗaya daga ciki, shine ghaddul basari. Sai na biyu, kafful aza ko imaqatul aza. A wani wurin ya ce kafful aza, kame cuta, ko imaqatul aza, gusar da cuta, duk yana cikin ma'anar in ka zauna kan hanya, kana kan hanya. Kafful aza, kame duk wata abu na cuta, kai kar ka cutar da wansu.
Kar ka sa wani abu da zai cutar da mutane akan hanya. Kar ka zo kai fakin da motarka a tsakiyar hanya, ka ji tsoron Allah. Kar ka zo kai fakin da mashin ɗinka a tsakiyar hanya dan kana jin unguwar ku ce ko dan kana jin ƙofar wurin ka ce. Kar ka zo ka kasa kaya akan titi, akan hanya, wanda hatsari da yake zuwa wani a lokacin in aka yi wani irin hatsari, malam, abun babu kyan gani. Shi ma cutarwa ne. Kar ka zo ka buɗe bututun magana kana fitar da kaɗe-kaɗe ko raye-raye ko kalmomi marasa kyau ka sa a bakin titi. Shi ma yana cikin cutar da mutane akan hanya. Shi ma sai ka kame gabarin cutar da mutane. Kar ka ɗebo waɗansu kaya ko kayan gininka ko kayan ka sa tsakiyar hanyar unguwarku. Shi ma haka ne. Haka kuma duk wani abu da za ka gani, ko wata kwalba ce a kan titin, ko wata ƙaya ce, ko wata ƙusa ce wadda in wani ya biyo wurin zai iya cutuwa, to lallai ka ɗauke ta. Lallai kar ka barta. Kai kar ka cutu, kar ka cutar, sannan ka kawar da kowace cuta akan hanya. Wannan shine ƙa'ida ta bi. Bayan ka rintse idonka, to duk wata cuta kar ka cutar da kowa akan hanya, sannan kar ka ga wata cuta ka barta akan hanya. Sannan sai raddu salam, sai juyar da sallama. Tunda dai ka zauna a tsari na addinin musulunci, duk lokacin da mutum ya zo ya maka sallama, to ya ɗora maka nauyi babba, ana neman ka ka amsa. In baka amsa ba, ka yi laifi. Duk mutum da zai ce assalamu alaikum, to dole ne ka amsa masa wa alaikumus salam, ko ka karasa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka kai ƙarshe ma ga ɗimbin lada da yawa. Kai kuma in ka zo, ba cewa kai masa abin da na gargajiya ba, kai na lada wanda zaka samu ladan. Akwai kowane al'umma da kowace kabila tana da irin gaisuwarta ta al'ada. To amma ka riƙa yin gaisuwa ta musulunci wanda zaka fi samun ladan. Akwai barkan ku dai, akwai sannun ku dai, akwai gafaran ku dai. Ina ma a ce sallama kai irin wanda manzon Allah ya koyar, ce ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko ka ce salamun alaikum, duk ɗaya ne. Ko ka ce salamun alaikum ko assalamu alaikum, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yawa mutane suna samun rahamar Allah, da yawa mutane suna samun alkhairi a dalilin juyar da sallama. Amma akwai abin takeici, mutum zai zo cikin mutane, a cikin al'umma, kawai sai ya fara masa kawai da magana bai sallama ba. Man bada'akum bil kalami qabla salami fala tujibuhu. Duk wanda ya fara muku magana kai tsaye kafin ya sallama, kar ku amsa masa, sai dai idan kun fahimci rashin fahimta ne, sai ku gyara masa. A kana fara magana sai a ai mun ji baka yi sallama ba, ka manta, sai ka ce ka manta baka yi sallama ba. Shi har kullun dan adam in zaka masa wa'azi da hikima ake masa. Amma in ka ce zaka masa faɗa, dan me za mu maka magana? Kana zuwa malam kawai ba sallama, to shi kenan sai ce an ki ai sallama. Haga nan take sai wani dan ƙaramin shaɗin sai tashi. Ba a buƙatar wannan. In wa'azin zaka masa, kai masa nasiha. Ko abinci ne da ake koyar mutane, kaga zai ci abinci da hannun hagu, to koyarwar da ake yi sai ka ce a Malam Abubakar, ka manta zaka yi amfani da hannun hagu. Ko da ko yana sanan ne, kalmar ka manta ka girmama shi, sai ce a to kalmar zai mace to na gode, ba zai ce maka wani abu ba. Amma in ka ce masa dan Allah yanzu duba da girman kawai kake cin abinci da hannun hagu, sai ce eh to an cin sai mu. Kaga wa'azinka bai amfani ba, wataƙila na ma ku tashi da wata rigima. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce in dai kana kan hanya to akwai raddu salam, kar ka juyar da sallama in aka yi maka. Sai na huɗu na ƙarshe shine amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wannan kuma aiki ne babba, duk yan zaman kan hanya manzon Allah ya ce akwai nauyin amru bil ma'ruf akan ku, umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna. Kuna zaune akan titi sai lokacin sallah yayi, to lalle a samu ɗaya ce to jama'a mun ji ana kiran sallah fa. Kuna zaune a bakin titi sai aka ji za a shigo da cin mutuncin wani, zancen wani za a ɗauko, kana wurin kuma kana kan titin ka ce a'a bai kamata mu yi zancen sa anan ba, bai kamata mu muka haka ba mu daidai ba. Duk nauyin da manzon Allah yake cewa an ɗora maka kenan in kana bakin titi, umarni da kyakkyawa. Ka ji wasu sun zo suna wata ashar ko suna wani abu da bai dace ba, ka taka barki ka ce bai kamata ku yi wannan ba. Saboda me? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ko a iyana duk mutumin da ya ga wani abu mara kyau to ya hana da hannunsa kai tsaye. In zaka iya ka je ka hana, in ba za ka iya ba ka hana da bakinka, ka sanar da mahukunta ko waɗanda za su iya sanarwa a gyara sai a yi. Na ƙarshe shine zuciyarka, in ka kasa hanawa da hannunka, ka kasa magana a to zuciyarka ta ƙi wannan abin, ka ce da ina da iko da ni na hana, to ka shiga ɗayan ukun nan. Amma in ka fita daga cikin wa'annan ukun to ka shiga uku kuma. Shine ka ga abin ana yi baka hana ba, ka ga abin ana yi baka sanar a hana ba, sannan zuciyarka bata kyamaci wannan abun ba, kenan kai ma kana ciki. Wannan su ne matakai Wanda ya zama lalle wajibi duk mu kiyaye su a cikin al'amuran mu. Fatan mu a cikin wannan wata mai albarka, irin wa'annan darussa da muke kwakwasa, Allah ka amfana da mu da su, Allah kuma ya sa mu amfana da juna. Wannan ya zama bayan mun fita daga jami'ar Ramadana, ya zamanto ta yi mana amfani tili, kuma mu mun amfanar da waɗansu. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ka taimake mu, Allah ka agaza mana bayan Allah da mun shigo Ramadana da su, amma kafin Ramadana duk sun bakunci lahira. To Allah, mu ma kwanakin da suka rage mana, in ka kaddara za mu kai, Allah ka sa mu kai cikin aminci, cikin salama, muna cikin bayin ka yantattu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.